Lakum fatu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Allah ta'ala yake gaya wa sahabbai, nisa'ukum, matanku da kuke aure, harsul lakum, ai gonarku ce, da aka fatu harthakum anna shi'tum, ku je ma gonakin ku yadda kuke so, wa qaddimu li anfusikum, amma ku gabatar da alkhairi ga kawunan ku. Al-ayata zuwa ƙarshen aya. حدثنا إسحاق وأخبرنا النضر ابن شميل أخبرنا ابن عون النافع قال كان ابن عمر رضي الله عنهما إذا قرأ القرآن، idan dan Umar na karatun Alqur'ani, al'adarsa lam yatakallam, baya magana hatta ya furuga, sai ya gama. Fa akastu alaihi yawman, Nafi'u ke cewa wata rana he na riƙe mai Alqur'ani, faqara suratul Baqara, ya kama karanta suratul Baqara, amma shi a haddace shi Nafi'u na diba Qur'ani ya riƙe mai, shi kuma yana karantawa hifza. Shi Ibn Umar ya gana suratul Baqara hatta ta ila makanin, har sai da ya zo wannan wuri, qala, daidai ita wannan aye ainihin nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tum, sai ya ce mani tadari fi ma unzilat, ka san me yasa aka saukar da wannan aye? Qultu la. Nafi'u sai ce ban sani ba. Qala, sai ya ce unzilat fi kaza wa kaza summa mada, an saukar da ita dalili kaza wa kaza summa mada, sannan ya ci gaba da karatun shi. To nan me kaza wa kaza? To za mu ji dai dalilin sabkarta, amma a wannan hadisin shi Ibn Umar yana matuƙar yin wani abu da ake ce ma alkunya da suturta maganganun da ba su dace a ce babba ya haɗi ba, da kauce masu. Ba ma a san manya mutane suna haɗin wasu maganganu wanda ba su dace ba. To amma fi kaza wa kaza ɗin nan, za mu ji wannan ma'anar kaza wa kaza don mu san abin da ya kauce mawa. Wa ana Abdus Samadi haddathani abi haddathani Ayyub an Nafi'in an Ibn Umar fatu harfakum an shi'tum. Ya ce to fatu harfakum an shi'tum, dalilin sabkata. Kada ya ce ya tiha, mace kasance mijin tana zo mata fi nan ma sai aka sitirce, yana je mata ta inda bai kamata ya je mata ba, saboda sutura ta addinin musulunci baya son hidin wasu maganganu da ba su daɗi. Duk mai hankali ya san abin da ake yi a wannan wurin shine wannan. To dalilin wannan, to Allah ta'ala sai saukar da wannan ayi. Rawahu Muhammad ibn Yahya ibn Sa'id an abihi an Ubaidillah an Nafi' an Ibn Umar. حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان عن ابن المنكدر سمعت جابرا رضي الله عنه قال، جابر na cewa kanat yahudu taqul, Yahudawa suna cewa akan al'adarsu, idza jama'aha min wara'iha, idan mutum ya je ma iyalin shi ta baya, ja alwaladu ahwala, to sai a yaro yana mai juyayyen idanuwa, ana kallon rujuwa kenan. Fa nazalat, sai Allah saukar da ya ce a'a, nisa'ukum harsul lakum fatu harfakum anna shi'tum. Kawai matanku gonakinku ne, ku je mu gonakinku da kuke so. Ran wannan magana ta Yahudawa ƙarya ce suke yi, ƙarya ce suke yi. Babu wa idza dalaktumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankina azwajahun. Allah ta'ala ce idza dalaktumun nisa, idan kun saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kai ajalin da aka sanya musu na ainihin a idda, to fala ta'dhuluhunna, kar ku hana su aure, an yanke na azwajahunna, su auri tsahin mazajensu. Shine ma'ana azwajahunna. In tsohon mijin ya zo ya ce za a koma, ku uwayen kar ku ce ba a komawa, saboda ai wanda zai zo ai ba mijinta ba ne. Ke za Alqur'ani ce an yanke na azwajahunna.
Ai mazajen su da suka sake su, to sun yi nadama, an dawo za a shirya, kuka ku hana. In dai alheri ne ayi, kada a hana. حدثنا عبيد الله بن سعيد حدثنا أبو عامر العقدي حدثنا عباد بن راشد حدثنا الحسن قال حدثني معقل بن يسار قال، معقل بن يسار ya ce kana li ukhtun, ina da wata 'yar uwa, tukhdabu ilayya, ana neman aurenta gare ni. Wa qala Ibrahimu an Yunusa an al-Hasni حدثني معقل بن يسار حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث حدثنا يونس عن الحسن أن أخت معقل بن يسار طلقها زوجها. Ma'qil dan Yasar ya uwar shi mijinta ya sake ta, fataraka, ya ƙyale ta, hatta kalar iddata, sai da iddata ta kare. In idda ta kare ba ta halitta ga mazaje ba, da kuma fa hada ba, sai mijinta tsoho kuma ya zo ne mai aure. Fa ba Ma'aqilu, Ma'aqilu ce ina, ai ba ka ba ita. Sai Allah ta'ala ya so aiko sako, fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna amma idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Shine kawai idan sun samu yarjejeniya tsakaninsu ta hanya ta alheri. Amma idza taradaw bainahum bil ma'ruf ɗin nan, in ba same shi ba kuma sai an samu wannan taradau, yarjejeniya tsakaninsu ta hanyar ma'rufi, alheri da kyautatawa, to sannan sai a koma ƙara ɗaura aure. Amma in an tabbatar da gidan jiya za a koma, a sai a haƙuri, ba sai an ƙara abin nan ba. To shine Allah ta'ala saukar da wannan ayi, shi Ma'qil ibn Yasar sai sauri ya ba da dama. Sannan ayat da Allah ke cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ta'ala ke cewa wallazina yatawaffawna minkum, waɗannan wanda ke rasuwa daga cikin ku, in sun rasu, wa zaruna azwajan, su ban mata, waɗannan matan da suka bari, yatarabbasna bi anfusihinna, za su zamna su da kansu, arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Fa idza balagna ajalahunna, idan sun isar da wannan ajalin, ma'ana sun kai wannan lokacin, to fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, babu lahi gare ku ga abin suka aikata tsakanin su ta hanyar kyautatawa. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah ta'ala masani ne ga abin da kuke aikatawa. To can da aka ce illa an ya'funa aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikah, me ya afuna? Ay ya habna, abin suka ba da kyauta. Idan aka ba mace sadaki, bayan ta karɓa ta ba da wani abu kyauta, babu laihi, ba laihi gare ta, babu laihi gare ta. Ko kuma aka yi aure tsakaninsu ba a ma tare ba, wannan rabin sadakin da aka ce a bata, ta ce ta yahe, babu laihi. Ko kuma allazi bi yadihi uqdatun nikahi, shi uban nata ko dan uwan nata ko waliyin nata ya ce mun yahe maka, babu laifi. Shine wannan. حدثنا أمية ابن بسطام حدثنا يزيد ابن زريع عن حبيب عن أبي مليكة قال قال ابن الزبير قلت لعثمان بن عفان، ناتي عثمان بن عفان، والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا. Wannan ayar da Allah ke cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan qad masahat hal ayatul ukhra, wata aya ai ta shahita, falima taktubuha, dan mi kake rubuta ta cikin Qur'ani? Au tad'uha, dan mi baka barinta ka bar karanta ta tunda wata aya ta shahita? Kenan shi abin da a shi Ibn Zubair ya fahimta, idan an shahe aya to a karanta ta, shi fahimta shi kenan. Da bakala sai Usman ya ce ya bina akhi, la ughayyiru shay'an minhu min makani, ka gane nan ban canza wani abu daga wurin da yake. Wannan aya cikin Bakara na same ta, kuma nan zan ta karanta ta, kuma nan zan bata, ban canza ta. Daga ko an shahe aya, in dai ba manzo Allah aka shahe mutilawarta ba, to bayan rasul sai na Rasulullahi ba dama a shahe ta, a ta karanta ta ta abuda. حدثنا إسحاق حدثنا روح حدثنا شبل عن ابن أبي نجيح عن مجاهد Daga Mujahid ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, qala ya ce kanar hazihi iddatu, wannan iddai ta'ataddu inda ahli zawjiha, mace za ta yi wannan idda wurin ahalin mijinta, wajibin wannan wajibi ne. Amma fa anzalallahu, sai Allah saukar da kuma wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja, wanda suka rasu suka ban mataye, to wasiyatan li azwajihim, wannan wasiya ce ga matansu, mata'an ila al-hawli, ai ta jiyar da su daɗi har a shekara guda ɗaya, a ta ciyar da su, ana ba su duk abin suke buƙata, gairu ikhraj, kada a hidda su. Amma in ba hidda su ba, fa in kharajna, idan kuma su suka hita da kansu, to fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, babu lahi gare ku fi ma fa'alna, ga abin suka aikata, fi anfusihim, ga kawunan su, min ma'rufin, na daga aikin alkhairi. To nan shi Mujahid ya saba ma malamai tun daga sahabbai har zuwa malaman zamanin shi akan fahimta wannan aya. To ita wannan aya, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an illa khawla ghayri ihraj, wannan aya ai waccan aya wallazina yatawaffawna minkum ita ta shahe wannan aya. Ai da kamun waccan ta sabka, in mace ta mutu, mijinta ya mutu, to sai ta shekara. To amma da waccan aya ta sabka, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, sai sauƙi ya zo. Kenan wannan aya waccan ta shahita. Amma shi Mujahid yana ganin a waccan mai wata 4 tana nan, amma da mai shekara ɗaya ta zo kuma sai ta shahita. Shi wurin shi ta shekarar ta shahita wata 4. Ko wurin mu a sauran malamai da aka ce a shekara ana idda, sai kuma aka ce a yi wata 4. Kaga an samu mi takhafifi. To shine wannan. Da haka ƙala ya ce ja'alallahu laha tamama sana, Allah ya sanya mata cikar shekara sab'ata ashhurin, aka ƙara mata wata 7, wa 20 laila, da kwana 20. Wannan wasiyatan wasiya ce, in sha'at, in ta ga dama, sakanar fi wasiyatiha, ta zamna a cikin wannan wasiya, wa in sha'at kharajat, in ta ga dama ta hita, wa huwa qaulullahi ta'ala ghayra ikhrajin, in ba hidda su aka yi ba, fa in kharajna, idan sun fita da kansu, to fa la junaha alaikum, babu lahi gare ku. Fal iddatu, ita idda, kama hiya, tana nan kamar da take, wajibun, wajibi ce, alaiha, ga mace. Amma sai ma da ce za'ama zalika, wanda ya rubuci wannan yare yariye wannan magana an Mujahidin, kaga za'amu ne, za mu ne, saboda a nan sabanin fahimta ce, shi Mujahid haka yake akan shi. Wa qala Ada'u ibn Abi Rabah sai ya ce, qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce a'a, nasakhat hazihi al-ayatu iddataha an ahliha, wannan aye da ta zo ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, ita ta shahe waccan ayai wanda za a shekara tana zamne inda ahliha, wurin ahalinta, fata ataddu haisu sha'at, sai ta ida ta inda ta ga dama. Wa qaulillahi ta'ala, shine zancen Allah da yake cewa ghayr ikhrajin, ba ta da an fitar da su ba. Wa qala Ada'u, Ada'u ya ce in sha'at ita inda ahliha, in ta so ta idda wurin ahalinta, wa sakana fi wasiyata, ta tsaya cikin wannan wasiya da Allah yayi. Wa in sha'ar kuma kharajat, sai ta fita, da qaulillahi ta'ala, domin Allah ta'ala ce fala junaha alaikum fima fa'alna, babu lahi gare ku cikin abin da suka aikata. Qala Ada, Ada ya ce summa ja al mirasu, sannan sai gado ma ya zo, fa nasakha sukuna, sai ya shahe wannan haƙƙi na mazamni, fata ataddu haisu sha'at, za ta yi idda duk inda ta ga dama, amma wala sukuna laha, babu mazamni gare ta. Wa Muhammad ibn Yusufa haddathna Warqa an Ibn Abi Najih an Mujahid bi hadha, da irin wannan ruwaya. Wa an Abi Najih an Ada'in an Ibn Abbas qal nasakhat hadhihi al-ayatu iddataha fi ahliha, wannan aya ta sha iddata a cikin ahalinta, fata'taddu haisu sha'at, za ta ida inda ta ga dama, liqaulillahi ta'ala, domin Allah ta'ala dama cewa ya ghaira ikhrajin, ba ta da an fitar da su ba. Nahu irin waccan ruwaya. Haddathna Hibbanu haddathna Abdullahi akhbarana Abdullahi ibn Aun an Muhammad ibn Sirin qal jalastu ila majlisin fihi uzamu min al-ansar.
Na zamana wani mazamni, a cikin wannan mazamnin da ko uzamun, manya manyan mutane daga cikin mutanen Madina. Wa fihim Abdurrahman ibn Abi Layla, da ko Abdurrahman na Abi Layla a cikin wannan mazamni. Fa zakartu hadisa Abdullahi ibn Utba fi sha'ani Subai'a bint al-Harith, sai na ambaci hadisin Abdullah dan Utba a cikin sha'anin Subai'a bint al-Harith. Fa qala Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce, walakin ammuhu kana la yaqulu zalik, ammin shi bai hidin wannan. Fa qultu, nace mashi, inni la jari'un in kadhabtu ala rajulin fi janibil Kufa. Inni la jari'un, lalle haƙiƙa ne na yi tsaurin zuciya, in kadhabtu, har in na yi ƙarya, ala rajulin, ga wani mutum, fi janibil Kufa, wanda ke ɓangaren garin Kufa, in hido ta magana in ce shi ya hidi kuma ba shi hidi ba, gaskiya ba ta yiwa. Warafa sauta, ya daga mure shi. Sun maƙala, sannan ce, kharajtu, na fita, falaqitu Malika ibn Amir, na game da Maliku dan Amir, aw Malika ibn Auf, ko Maliku dan Auf. Fa qultu, nace, kaifa kana qawlu Ibn Abbas fil mutawaffa anha zawjaha? Yaya dan Abbas ke ba da fatawa ga matar da mijinta ya rasu, wa hiya hamilun, tana mai ciki? Faqala ibn qala sai ce, qala Ibn Mas'ud, dan Mas'ud ya ce, ataj'aluna alai hatta galiza, yanzu ba ku sanya mata sauƙi, ataj'aluna, yanzu kun sanya mata atagaliza, tsanani, wala taj'aluna laha rukhsa, rukhsata, ba ku sanya mata sauƙi. La nazala suratul Nisa al-qusra, ay suratul Nisa gajera ta sauka, ba da dula, bayan suratul Nisa mai tsawo. Wannan wai abin da yake nihi nan gurin, ai can da can ake wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan ko wasiyatin ila azwajihim mata'an ila hawla ghairi ihrajin, da kuma waccan aya da yake cewa wallazina yatawaffawna minkum ya ce tarabbasna bi anfusina arba'ata ashhurin wa ashara. Sai ce to ita kuma wannan suratul Nisa'i gajera, ai ita kuma ce ta ulatul hamali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Ce dan me kuke tsananta musu? Ga gajera ta sauka cikin suratul Nisa, ita ma suratul Nisa ce. Ai wannan sura ai duk harkan mata ta magana, sha'anin mata da al'amuran mata. To ita ta bayyana cewa ulatul hamali, mata masu ciki, ajaluhunna, ajalinsu na ainihin idda, an yaba ana hamlahunna, kawai da sun haye ciki shikenan, ba magana wata 4 da kwana 10, ba magana waccan doguwar iddai mai ainihin a shekara ɗaya. Wa qala Ayubu an Muhammadun, daga Muhammadin ya ce, laqitu Aba Adiya, laqitu Aba Adiya ta Malik ibn Amir, na game da Abu Atiyya Malik dan Amir. Babu babi kenan, hafizu ala salawati wa salatul wusta, ku kiyaye salloli duka, amma ku kiyaye ku tsara salatul wusta, sallah mafificiya. حدثنا عبد الله ابن محمد حدثنا يزيد أخبرنا هشام عن محمد عن عبيدة عن علي رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah ya faɗa. حدثني عبد الرحمن حدثنا يحيى ابن سعيد قال حدثنا محمد ابن عبيدة عن علي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم الخندق، manzon Allah ya faɗi a ranar da aka yaƙin Khandaq, aba suna an salatul wusta, kafuran nan sun tsare mu ba mu salatul wusta ba, hatta gabatin shamsu, har sai da rana ta faɗi. To wace sallah ce? La'asar kenan. Da haka manzo Allah ce to mala Allahu quburahum wa biyutahum wa ajwafahum yani nara, Allah ya cika kaburburan su da wuta, Allah ya cika gidajensu da wuta, Allah ya cika cikunnan su da wuta. Shakka ya haya, shi ya haya marocin hadisin yana kokonto, shin manzo Allah ya quburahum da biyutahum da au ajwafahum, koko ya dai hidu quburahum, ya hidu biyu, ya hidu ajwafahum, kuma ya hidu biyutahum, amma wani ne manzo Allah ya faɗa ya hada tare da quburahum da biyutahum ne, koko quburahum wa ajwafahum? Babu wa qulu wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu biyayya, ai mudiin. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن إسماعيل ابن أبي خالد عن الحارث ابن شبيل عن أبي عمرو الشيباني عن زيد بن أرقم قال كنا نتكلم في الصلاة، Zaid dan Arqam ya ce muna magana a cikin sallah. Yukallimuna ahaduna, yukallimu ahaduna akhahu fi hajatihi. Sai ɗayan mai magana da ɗaya a cikin buƙatar shi. Hatta nazalat hadhihi al-ayatu. Har sai da wannan aya ta sauka, hafizu ala salawati was salatul wusta. Ku kiyaye dukan salloli, ku kiyaye sallah mafificiya, ku qumu lillahi, ku tsaya ga Allah qanitina, saki tina, qanitina nan sake tina, a baɗin a cikin sallah. Da haka fa umirna bis sukuti, da aka ce to yanzu an bar su dumi cikin sallah. Wa in kiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Wa in khiftum, idan kuna jin tsoro, to farijalan, ku yi sallah kuna rijalan, kuna tsaye da ƙawahuwanku, ba tsaye wuri ɗaya ba. Aw rukbana, ko wurin yaƙi ne, to ku yi sallah kuna bisa dabbobinku. Amma fa iza amintum, in kun samu aminci babu tsoro, to fadhkurullaha, ku ambaci Allah, kama allamakum, kamar yadda Allah ta'ala ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamun, da ai ba ku sani ba, yanzu Allah ne ya sanar da ku gaskiya. Wa qala Ibnu Jubair, Ibnu Jubair ya ce kursiyuhu ilmuhu, ai wasi'a kursiyuhu samawati ko wal arda. To shi wurin Ibnu Jubair wasi'a ilmuhu shine ma'anar kursiyuhu din wurin dan Jubair. Yuqalu, ana cewa basbatan, ai abin da ke basbatan fil jismi, ai ziyarata, daɗuwar jiki, wa fadlan, da daraja. Rabbana afrik alaina sabara, ai anzil fasara ne tasdido. Wala ya'uduhu hibzuhuma, baya gagara Allah, ai la yusqiluhu, baya nauyi ga Allah. Adani ma'ana shi asqalani, adani yayi nauyi gare ni. Amma me alhamza kuma alhamza ai mata madda, adani. Amma in mai an baki ne kuma ba irin wannan fasara ba ne. Adani ya gano ni, wannan adani mai alhamza yayi nauyi gare ni. Furuqul lagawi kenan. Wal adu wal aidu alquwa, da al'ad al'aidu ma'ana shi alquwwatu, ƙarfi. La ta'khudhuhu sinatun, abinda ke sinatun nu'as, gengedi. Shi ko ga gengedi bai da nauyi ko? Gengedi kana dan yi, kana dan jin abin da ake. To kuma zaka ce wala nawm, zikrul am ne ba'da al-khas, zikrul khas ne ba'da al-am. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ai gengedi na gengedi bai kama Allah, balle babban bacci. Ba gengedi ba babban bacci. Dan a kora baccin duka, dan kan wani ce ai Allah baya bacci, wannan ce ai yana gengedi. Zaka ce ala ta'khudhuhu sinatun, gengedin ma babu, balle babban bacci, duka bai, subhanahu wataala. A yatasanna, lam yatasanna da Allah ya ce a cikin kisar Uzair, ai lam yatagayyar, ai bai canza ba. Babu hita allazi kafar, abinda ke buhita ai zahabar hujjatu, hujjar shi ta tahi, bai da hujja, bai da magana. Fa hujja allazi kafar, wallahu la yahdi qawmal kafirin. Khawiyatun ala urushiha, in an ce khawiyatun, kayayya akan urushiha, ginin ta, ai la anisa fiya, babu wani mutum mai ɗebe kewa a garin, babu kowa, shine la anisa fiya. Urushiha kuma abniyatuha, gine-ginen garin gaba ɗaya da sun rushe, sun haɗu, ba kowa. A asinatu annaas, gyangyaɗi. Sannan ya ce nunshiruha, ai nukhrijuha. Kaifa nunshiruha ko kaifa nunshizuha, ai sabanin qira'a ne ko? Kaifa nunshiruha, yadda za mu hiddo ta, kaifa nunshizuha, yadda za mu raya ta. Isarun fihi isarun, ai isarun rihun asif, iska mai ƙarfi, tahubbu min al-ard ila sama, iskan da ke tashi daga ƙasa ya sama kamar guguwa kenan ko? Da ko kuma iskan da zaka daga sama ya to yayo ƙasa, da ko kuma iskan da ke tashi daga ƙasa ya sama, to shi ake cewa isar. Ka umut a fihi narun, Kaman ginshiki ne, za ga abun kaman ginshiki haka za ka yi. In guguwa ta yi guguwa, za ka kamar wani ginshiki ginshiki yana ta haka ya sama, za ka gan shi. Fihi narun fataraqat kenan. Wa qala Ibnu Abbas saldan, an ce saldan fatarakahu salda, ay laysa alaihi shay'un, babu komai. Wa qala Ikrimatu wabilun madurun shadid, abin da ke wabulu mamako ruwa mai yawa. Fa in lam yusibha wabilun fadal, aga wabilun madarun shadid, adal annada, ruwan raba. Wa hadha mathalu amalil mu'mini, wannan shine misalin aikin mu'mini, lam yatasanna lam yataghayyar. حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما كان إذا سئل عن صلاة الخوف، in an tambaye shi game da salatul khawf, qala, sai ce ya taqaddamu al-imam, liman na da shiga gaba, wa da'ifatu minan nasi, wasu jama'a na mutane, fa yusalli bihim al-imamu raka'atan, limami raka'a ɗaya da su, wa takunu da'ifatun minhum, wasu jama'a su zamo daga cikin su, bainahum wa bainal adu, suna tsakanin makiya, lam yusallu, ba su sallah ba. Fa iza sallau, idan sun gama sallah, allazina ma'a, wani ke tare da liman, raka'atan, suka yi raka'a, ista'kharu, sai su ja baya, makanan allazina lam yusallu, inda waɗancan wanda ba su sallah ba sai su koma wurin, wala yusallimuna, amma ba su sallamewa. Wa yataqaddamu alladhina lam yusallu, wanda bai sallah ba su kuma sai su yi gaba, fa yusalluna ma'ahu, sai su sallah tare da liman, raka'ata, raka'a ɗaya, sun bayan sarful imam, sannan liman ya juya, wa qad salla raka'ataini, yayi sallah raka'a biyu, fa yaqumu kullu wahidin min ad-da'ifataini, kowane daga jama'o'in nan guda biyu sai ya miƙe, fa yusalluna li anfusihim raka'atan, su sallah raka'a ɗaya, ba'da an yansarifa al-imam, bayan liman ya juya. Fa yakunu kullu wahidin min da'ifataini, sai zama kowane ɗaya daga cikin jama'an nan guda biyu, qad salla raka'ataini, ya salla raka'a guda biyu. Wa in kana khawfun huwa ashaddu min zalika, idan ma tsoron yayi haka tsanani, to sallau rijalan, sai sallah tsaitsaye, ai kiyama, ala aqdami, akan kahuwansu, aw rukbanan, ko su sallah bisa na dabbobi, mustaqbil qiblati, shin sun kalla alqibla, aw ghayra mustaqbiliha, ko ba su kalla alqibla ba. Qala Malikun, Malikun ya ce, qala Nafi'un, Nafi'u ya ce, la ura Abdullahi ibn Umar zakara zalika illa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba ni tunanin Abdullahi dan Umar ya ambaci wannan magana face sai dai ya kai ta ga manzon Allah. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwaja, wanda ke rasuwa cikin ku su ban maza mata. Haddathani Abdullahi ibn Abi Abil Aswadi haddathana Humayd ibn al-Aswad wa Yazid ibn Zurai'in qala haddathana Habibu ibn Shahid an ibn Abi Mulaika qala qala Ibn Zubair, dan Zubair ya ce qultu li Usmana, wancan hadisi ne da muka yi baya shine nan aka ƙara kawowa. Nace masa yana Usmanu, hazil ayatu, wannan aya allati fil Baqara, dake cikin Baqara, wallazina yatawaffawna minkum yadharuna azwajan ila qawlihi ghayra ikhrajin, qad nasahadaha al ayatul ukhra, wata aya ta shahita, falima taktubuha, dan me kake rubuta wannan? Qala, ya ce tad'uha, dan me kake barinta? Ya ibn akhi, sai ya ce ya kai dan uwana, la ughayyiru shay'an minhu min makanihi, ba zan canza wani abu ba daga inda yake. Qala Humayd, Humayd marwace ce an hawa haza ko makamancin wannan. Wa qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhil mauta, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ma Allah, Allah nuna mu ya kake raya matattu, fasirhunna ilaika summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Fasirhunna ilayka, inna ma'ana shi qadihunna, dukkan su daddatsa su. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة وسعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زان الله فلا ce nahnu ahqqu bi shakki min Ibrahim, ai mu muka yi cancanta mai kokonto he da Ibrahim. Iz qala rabbi arini kayfa tuhil maut, lokacin da ya ce Allah gwada mu ya kake raya matattu. Qala, ya ce awalam tumin Ibrahim, baka yadda ba? Qala, ya ce bale Allah na yadda, walakin li yadma inna qalbi, sai dai zuciyata ta samu nutsuwa ne. Sai manzo Allah saboda tawaru sai ce ai na hannu a haƙo bi shakki min Ibrahim. Babu Qawlihi aywaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat. Aywaddu ahadukum, yanzu ɗayan ku yayi gurin, an takuna lahu jannatun, ya zama yana da gona, min nakhilin ta inabi, wa anabin, min nakhilin ta dabinai, wa anabin da inabi, tajri min tahtiha al-anhar, wa da ƙoramu ke gudana ƙarƙashin nan nata, lahu fiha min kulli thamarat, kuma dukkan ɗiyan icce nau'i daban-daban yana da kowane nau'i a gonai. حدثنا إبراهيم أخبرنا هشام عن ابن جريج سمعت عبد الله ابن أبي مليكة يحدث عن ابن عباس قال ya ce wa samitu akhahu Ababakar ibn Abi Mulaika yuhaddisu, yana ba da labari, an Ubaidillah ibn Umair qala qala Umar radiyallahu anhu yawman, sai na Umar wata rana ya ce li ashabin nabi, ga sahabban manzo Allah, fi ma tarawna hadhihi al-ayata nazalat, wannan ayi me kuke ganin dalilin me yasa ta sauka? Ay wadda ahadukum an takuna lahu jannatun, wannan ayi da makaranta. Qalu, suka ce Allahu a'lamu, Allah kai ne mai sani, kai ne masani. Wannan magana fagari ba Umaru, sai Umaru ya hushi. Faqala, sai ce quluna alamu aulana alamu, kai ba wallahu alamu ba, in kun sani ku hidi, in ba ku sani ba ku ce ba ku sani ba. Ai wallahu alamu, ai ko ku ga mani. Faqala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce fi nafsi min ha shay'un ya amiral mu'minina, wannan aya da kuma dan abu cikin zuciyata game da ita. Qala Umar, Umar ya ce yabna akhi qul wala tahaqqir nafsak, ya dan uwana ka faɗi ka wulaƙanta kanka. Qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce to lirubat mathalan li amalin, wannan aya an buga ta misali ne akan aiki na mumini. Qala Umaru, sai Umar ya ce ayyu amalin, wani irin aiki kuma dan Abbasu? Qala Ibn Abbas li amalin, Abbas ya ce aiki dai ne. Qala Umaru li rajulin ganin ya amalu bi da'ati Allahi azza wa jal, shin mutum mawadaci wanda ke yin aiki dan Allah azza wa jalla, summa ba'asa Allahu lahu ash-shaytana, sannan Allah ya aiko mai shaydan, fa amila bil ma'asi, yayi aiki da saban Allah, hatta agharaqa a'malahu, sai da halakar da ayyukan shi. Dan Abbas ya ce mai iya haka ne. Fasurhunna, to can da aka ce fasurhunna, ma'anar shi kaɗihunna, ka daddatso kanunsu. Kaulu ce la yas'aluna nasa ilhafa, ba su roƙon mutane suna naci. Yuqalu, ana cewa alhafa alayya, ya nace mani, wa alaha alayya, ya nace gare ni, wa ahfani bil mas'alati, ya kai matuƙa wurin tambaya ta. Yukhfikum yujhidukum, shi kuma wannan yukhfikum ta can cikin sautin kitalin ba irin wannan bace da ita kuma wancan ta wahalar da ku ne, ba irin wannan bace ba. Domin nan ma da ya kawo yukhfikum ba muna maganan ainihin surar Bakara ne fa. Aga yukhfikum can tana cikin suratul Muhammadin ita kuma. Na'am. حدثنا يا ابن أبي مريم حدثنا محمد ابن جعفر قال حدثنا شريك ابن أبي نمير أن أبا بن يسار وعبد الرحمن ابن أبي عمرة الأنصاري قال سمعنا أبا هريرة رضي الله عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم، من ظن الله شيء ليس المسكين الذي ترده التمرة والتمرتان، ba wai miskini ba ne ba wanda dabino ɗaya ko dabino biyu ke maida shi, walal luqmatu walal luqmatan, ko loma ɗaya ko loma biyu ta maida shi, ba shine miskini ba. Innamal miskinu, abin da ke miskini, allazi yata'affafu, wanda ke kamewa bai roƙon kowa. Faqra'u in shi'tum, in kun so ku karanta, ya ani qawluhu ta'ala la yas'aluna an-nasa ilhafa, ba su tambayar mutane suna masu naci. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba wal mas al-junun, Allah ya halatta ciniki, Allah ya haramta riba. Wallazina yakuluna riba kuma ainihin da Allah ta'ala ke magana masu riba, sai ce ainihin almasu, abin da ke shawo su kamar aljani na shawo su, to abin da ke masu aljununi shine kamar hauka, za ka sun tashi mahaukata gobe kiyama, za su tashi cikin yanayin hauka masu cin riba. Allah shi kiyaye mu. حدثنا عمر بن حفص بن غياث حدثنا أبي حدثنا أعمش حدثنا مسلم عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت tace lamma nazalat al-ayatu, lokacin da wannan ayoyi suka sauka, min akhir suratul baqara, ƙarshen suratul baqara, fi riba, a cikin riba, qara'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nasi, manzon Allah haramta ya karanta ta ga mutane. Summa harrama tijarata fil khamri, manzon Allah ya haramta kasuwanci a cikin giya, kuma ya ce yamhaqullahu riba, Allah na shahi albarkar riba. Ma'anar yamhaqu yuzhibuhu, ya tafiyar da albarkai. حدثنا بشر بن خالد أخبرنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان سمعت أبا الضحى يحدث عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت تاتي لما أنزلت الآيات، lokacin da ayoyi suka sauka, al-awakiru na ƙarshe, min suratul baqara, na suratul baqara, kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya fito, fatalahunna fil masjid, ya karanta su a cikin masallaci. Fa harrama tijarata fil khamr, manzo Allah haramta kasuwanci a cikin al'amarin giya. Da Allah ta'ala kuma yake cewa fazanu bi harbin min Allah wa rasuli. Fazanu, ma'ana fazanu fa'lamu, ku sani da kai yaƙi tsakanin mai cin riba da ainihin Allah da manzon Allah. Fa in lam taf'alu ko fazanu bi harbin min Allah wa rasuli. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن منصور عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة قالت تاتي لما أنزلت الآيات، lokacin da ayoyi suka sauka, min akhir suratul baqara, ƙarshen suratul baqara, qara'ahunna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil masjidi, manzo Allah karanta su a cikin masallaci. Wa harama tijarata fil khamri, manzo Allah haramta kasuwanci a cikin giya. Wa in kana zu usratin fanadhiratun ila maisaratin, in ya kasance wanda kake bi bashi ma'abucin talauci ne, to ka saurara mashi zuwa samun wadata. Wa an tasaddaqu, kuma ya yi wasu kuɗin, khairul lakum in kuntum ta'lamuna, shine alheri gare ku in kun zan kun san haka. Wa qala lana Muhammadu ibn Yusufa an Sufyana an Mansurin wal Amash an Abi Duha an Masruqin an Aisha qalat lamma unzilat al ayatu, lokacin da aka saukar da waɗannan ayoyi, min akhir suratul baqara, ƙarshen suratul baqara, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqarahunna alaina, manzo Allah ya miƙe karanta su gare mu. Sun harama tijarata, sannan manzo Allah haramta kasuwanci, amma fil khamr, a cikin giya. Babu wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron Allah ga wani yinin za a maida ku ga Allah. Haddathana Qabisatu ibn Uqbata حدثنا سفيان عن عاصم عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال آخر آية نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم، ƙarshen ayar da suka kawo manzon Allah, ayatul riba, ayatul riba. Babun wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allahu fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Wa in tubdu, in kun bayyana da ma fi anfusikum, abin da ke cikin zukatanku, aw tukhfuhu, ko kun koyi abin da ke cikin zuciyarku, yuhasibkum bihi Allahu, Allah zai muku hisabi da shi. Da haka fa yaghfiru liman yasha, in ya so ya gafara ga wanda yake so, wa yu'azibu man yasha, ya azaba ga wanda yake so, wallahu ala kulli shay'in qadirin, Allah mai iko ne ya komai. حدثنا محمد حدثنا النفيلي حدثنا مسكين عن شعبة عن خالد الحذاء عن مروان الأصفر الرجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم هو ابن عمر أنها نزلت أنها قد نسخت. Ita wannan aya an sauka an shahita, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, an shahi wannan aya shahawa ce. Babu amanar rasul, babu amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbih. Wa qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce isran, abin da ke isran, ahadan shine alƙawari. Wa yuqalu, ana cewa gufuranaka, gafaraka, ko magafirataka, ko gafaraka, faghfir lana, ka gafarta mamu. حدثنا إسحاق بن منصور أخبرنا روح أخبرنا شعبة عن خالد الحذاء عن مروان الأصفر الرجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أحسبه ابن عمر، ina tsammanin dan Umar ne. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, in kun ɓoye abin da ke cikin zukatan ku, kun ɓoye, kun bayyana ko kun ɓoye, qala ce nasakhat hal ayatul lati ba'daha, ayar da ke gabanta ta amanar rasulu ta shahita. Suratu Ali Imran, sura kenan ta Ali Imran. An gama da tafsirin suratul Baqara wanda Imam al-Bukhari ya tarjama. Abin da ke tuƙatan wa taqiyatan wahidatun, da abu ɗaya ne, da tuƙatan da taqiyatan.
Sirrun, abin da ke sirru, bardun, sanyi. Shafa hufratin, gehen rami, mislu shafar rakiya, misali ne gehen ainihin a irin rijiyar nan da bata da ɗauri, ta kishi marakiyat, irin fafakakkar rijiya. Wa huwa harfa, shine gehenta. Tubawwi'u mu'minina al-qital ay tattakizul mu'askara, ya Rasulullah, kana riƙon inda zaka jera mayakanka. Al-musawwam alladhi lahu sima'u, wanda ke da wata alama, bi alamatin, ta hanyar alama, aw sufatin, kuma wani ko wani ainihin gashi na wata alama aka daura, aw bi ma kana, ko kuma duk abin da ma aka daura na alama ana ce mashi sima'u, ko ainihin abin da ya kama da wannan. Rabbaniyun aljami' wal wahid rabbiyun, rabbiyun shine wa jam'in shi, rabbiyuna shine jam'in sa, rabbiyun shine mufradin shi. Tahsibunahum tasta'silunahum, tahussunahum, tasta'silunahum, kuna ɓaɓɓake su, katalan da kisa, guzza mayaka, wahidu ha gazin mayaki. Sanaktubu, ma'ana sanaktubu ay sanahfazu, za mu kiyaye abin da ka faɗa. Nu zu lan, abin da ke nu zulu sawaban lada. Wa yajuzu wa munzalu min indillahi ka qaulika anzaltuhu, ya halatta ka ce wa munzalun min indillahi, a sa lada wanda Allah ya tattali daga wurin Allah, ka kaulika kamar zancenka, anzaltuhu, na sabkar da shi ne mai wani sakamako. Wa qala Mujahidu wal khailul musawwamatu, ainihin al khailu al musawwamatu, ainihin dawakai, al musawwama take ayi ma wanda ake ma alama, ai al mudahhama, wadda take ainihin mudahhama, wadda ke cin abinci ta tab, kuma ga ta da kyau, nan tana da ainihin dandahwari biyar, ga haske ga huskanta, ga haske ga ƙahuwanta, alhisanu kyawawa. Amma ba a ce ma doki musawwam wanda ke ramamme kuma, sai doki cikakke wanda ya cika tab kuma ga kyau, sai a ce to wannan musawwam ne. An gane ko? Alkhairul musawwamati. Eh, na'am. Sai yake cewa wa qala Ibnu Jubair wa husura, wa hasura, abinda ke hasur, la yati nisa, wanda bai je ma mata, sayyidan wa hasura kenan. Wa qala Ikrimatu min fawrihim, ma'anan min fawrihim ay min garibihim, daga hushin su, yawma Badrin, ranar Badar. Wa qala Mujahidu yukhrijul hayya, yana hidda rayayi, an-nudfatu takhruju mayyitatan, kaga nudfa tana fitowa matata. Wa yakhruju minha al-hayy, shine Allah ta'ala na ainihin hiddu alhayy mai rai. Al-ibkar, abinda ke ibkaru, awwalul fajri, khulqan alfijir. Wal ashi kuma mailu shamsi, karkatar rana. Urahu ila an tagaruba, ina ganin har ta wadi, ana ce mata ashi. Babu. Wa qala Sa'id ibn Jubair, bayan wannan karatun. Wa qala Mujahid wal khailu musawwamatu al mudahama, to lalle mu bai kawo mu shi ba. Eh, correct. Sai ya ce mi kuma? Sai ya ce mi? Ha?
عبد الله بن عبد الرحمن بن أبزى.
Aha.
الرئية المسومة.
To nan sai mu abin da ya ce mu wal khailul musawwamatu al mudahhama al hisan, kawai al mudahhama wata ke cikakka. Eh, babu lokaci yayi, to alhamdulillah.